Wannan shine majalisi na ɗaya na wannan sabon littafi da za mu fara a yau. Wanda babu littafi a hannunsu, insha Allah suna iya bincikawa a Google, za su samu wannan littafi. An kuma sa shi a Telegram, wanda suke a bibiyar shafukanmu. Sannan insha Allah watakila gwargwadon adadin wanda suke halattar karatu, za mu nemi bayan Allah da suka saba yin aikin alheri a ɗauki nauyin buga shi wannan littafi ɗin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi alladhi kana bi ibadihi kabiran basira, alladhi alima ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidu al-arham wa ma tazdadu kullu shay'in indahu bi miqdar. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Eh?
Ko za a samu ko zai maka nauyi?
Ok, to. Eh, to yayi.
Yayi.
Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 15 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara 2022, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda Allah ya kawo mu. Wannan shine majalisi na ɗaya na wannan sabon littafi da za mu fara a yau. Wanda babu littafi a hannunsu, insha Allah suna iya bincikawa a Google, za su samu wannan littafi. An kuma sa shi a Telegram, wanda suke a bibiyar shafukanmu. Sannan insha Allah watakila gwargwadon adadin wanda suke halattar karatu, za mu nemi bayan Allah da suka saba yin aikin alheri a ɗauki nauyin buga shi wannan littafi ɗin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine majalisi na ɗaya. Bayan da muka gama karatun muktasar, takaitaccen tarihin rayuwar Shehu Usmanu, to sai muka ga ya kamata mu biyo da a wannan littafi mai suna Asalibul Mujrimina, wato usulubi na mujrimai, fi tasaddi, wajen fito na fito, lida'awatul mursalina, ga da'awar da annabawa suke yi, wa aqibati zalika, da kuma ƙarshe ya al'amarin yake zama, fi dau'il Qur'ani, a ƙarƙashin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Addau'u yanayi ne na haske wanda ana cewa addiya. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan kalma guri gudu uku a cikin Alƙur'ani. A suratu a Yunus ina ganin ya faɗa, ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, Allah shi ya sanya hasken rana yana da zafi, wal qamara nuran, ya sanya hasken rana ba shi da zafi, a wata ba shi da zafi, wa qaddarahu manazila lita'lamu adad as-sinina wal hisaba, ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Sannan ya faɗa a cikin suratul Anbiya ita wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikra lil muttaqina. Sannan haka nan a cikin suratul Qasasi Allah ya ce qul ara'aytum, kai mai sauraron karatu baka gani ba, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamati, idan Allah ya ɗauki kwanakin duniya ya mayar da su dare titir har ranar tashin kiyama. Yanzu magariba ta yi, ana sa ran wato sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce man ilahun ghairullahi ya atikum bidiya, Wani wani Allah ne da zai zo muku da hasken ranar da za ku gane gari ya waye? Sai ya ce afala tasma'un. Wannan littafi wanda ya rubuta shi shine Muhammad Abdulaziz bin Abdullahi al-Musnad. Wannan malami hakikatan ya yi ƙoƙari ƙwarar gasken gaske, kuma zai taimakawa musamman ɗaliban karatu da malamai wanda suke shiga saha ta da'awa, ka gane in dai da'awar za ka yi da gaske, in Allah ya taimake ka aka haɗu da manyan gari masu son addini da masu mulki, to shikenan sai kaga kun haɗa kai da su, addini ya ci gaba. Amma in Allah ya jarrabe ka da manyan gari waɗanda ba sa son addini, tsakanin masu kuɗi da masu mulki, to ka shirya taka jarrabawa kenan, za ku ta ɗauki ba daɗi da su. Yawwa, mala'un da ba sa son addini, ba sa son ainihin wato gaskiya, za ku yi ta ɗauki ba daɗi da su. Wannan ita ce sunnar Allah a bayan ƙasa. Shi yasa muka ce ɗaya daga cikin annabawan Allah da Allah ibada misali a kansu, wanda duk ƙur'ani za ka ga babu annabin da Allah ya fi kawo ƙissarsa a lallashi manzon Allah da ita kamar ta Annabi Musa. Sannan kuma duniyan nan babu wani ɗan adam da ya sai ce ya samu yadda yake so a cikinta. Wallahi kowace irin mustawa ya taka, akwai abin da sai ya kubuce masa. Kamala ga Allah shi kaɗai ta cika. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa duniya ga kowa ta ƙalici, babu wanda ya samu kasiran sai annabin yabo ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Shekarun da Fir'auna da maimaita sunansa da Allah ya ta yi a cikin Alƙur'ani, bayan ɗauki ba daɗi da aka yi a suratu Shura ko Shu'ara'i da Annabi Musa da shi, ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad auhayna ila Musa, ko wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa to an asri bi ibadi, ka yi tafiyar dare da bayina, innakum muttaba'un, za a biyo ku. Allah ya ce fa arsala fir'aun fil mada'in hashiri. Fir'auna ya aika cikin birane, aka tara masa runduna ta yaƙi. Yace inna haula ila shirzimatun qalilun, wayannan jama'a minority yan kaɗan, mu muna da yawa, amma a ce wasu a samu wata jama'a yan tsirarru, wa innahum lana laga'izuna, kullun a ce fusata mu suke. Wai kaji annan Musa ne ke fusata shi, kullun ɗanɗana mana baƙin ciki suke da damuwa. Sannan wa inna la jami'un hadirun, bayan kowane irin tattali na ƙarfi da makami muna da shi, sannan a ce wasu 'yan jama'a 'yan tsirarru kullun ɗan ɗasa mana baƙin ciki suke yi. Allah sai ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, sai muka fitar da shi. Tunda ya kalli Annabi Musa ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tati, ba ni ba ne nake da mallakan Misra gaba ɗayanta, wannan ƙoramin ba a ƙarƙashi na suke gudana ba? Da wannan ƙoramin da wannan gonakin na alfarma da ita kama da su, Allah sai ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, sannan wa kunuzin, da duk wata taska ta arziki, wa maqamin karim, da duk wajen zama wanda yake na karanci ne. Sai ya ce kadhalika awrasnaha bani Isra'il, abin da suka tara din haka muka gadarwa da bani Isra'ila shi. Allah ya ce fa atba'uhum mushriqin, sai suka biyo su lokacin da ainihin wato gari ya fara wayewa. Allah ya ce falamma tara aljama'an, lokacin da Annabi Musa ke bakin teku, sai ga jama'ar Annabi Musa suna hango Fir'auna gashi yana zuwa da mutanen shi. Qala ashabu Musa inna la mudrakun, suka ce za a riske mu, za a gama da mu. Qala Annabi Musa ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi, tare da ni akwai Allah ta yadda ya mun alƙawarin kula ma'iyya ta kulawa da taimako, cewa zai taimake ni kuma zai shiryar da ni zuwa ga hanyar da zan tsallake. Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahar, muka ce ka daki teku da sandarka, fanfalaka, sai ga teku ya tsage, fa kana kullu firqin ka daudin azim wa azlafana thamma al-akhari. Allah ya ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'ina, muka tseratar da Annabi Musa da wanda suke tare da shi, thumma aghraqna al-akharin, sannan muka nutsar da raguwa. Wanda yake cewa wa inna la jami'un hazirun, kowane irin istidadi suna da shi.
Wanda ya kalli wa'ancan ya ce ‘yan jama'a ne tsararru. Da haka Allah da ya gama sai ce inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sannan ya shiga ba da labarin Annabi Ibrahim. Da haka wanda suke da littafi a hannunsu, abin da malam ya buɗe littafin bangon da shi shine qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin. Haka muka sanya wa kowane annabi maki daga cikin mujrimai. Wa kafa bi rabbika, ya isu ubangijin kai zaman to hadiyan, mai shiryar da kai kuma mai taimakon ka. To kakka taba cewa Allah ya sa wa annabi makiya, ka zo ka ce zaka zama mabiyin annabi ko ba za ka samu makiya ba. Amma kuma duk da haka wannan ba shi yake hukunta ba, a'a, kai gurin karantarwa dole ka bi kuma irin maslak, hanyar da annabi ya shiga wajen karantar da mutane da uslubi mai kyau, wanda Allah ya faɗa cewa wato wajadilhum billati hiya ahsan. Kai na ko inda maganganun su wallahi ba gyarawa suke ba, lalatawa suke. An fahimta ai? Yawa, ko da wasu sun maka jafa'i, sun faɗi maganganun banza a kanka, a matsayinka na mai karantarwa bai yiwa ka ce za ka dinga mayarwa da irin suna suwa maganganun. Yanzu mutumin da gobara ta kama shi tana ci da wuta, yana maganganun banza, sai ka zo za ka cece shi, sai ka ce to sharaɗin in cece ka, ga dai wuta tana ci, amma sai fa ka ja bakinka ka yi shiru tukunna. Ai ko kaga sai da ya mutu kuwa. To shine aya ta biyu, Allah sai ya ce wa kadhalika nufassilu ayati, haka muke tafsilin ayoyi, walitastabina sabilul mujrimina, saboda hanyar mujrimai ta fito daban. Shine dalili. Da haka akwai qira'a na wa kadhalika nufassilu ayati walitastabina sabilul mujrimina. Da haka wannan yana daga cikin fa'idodin qira'o'i, yana jama'a maka abu ya ƙara fitowa fili. Al-imamu Ibnu Kasir da Abu Amru da Ibnu Amir a sun karanta wa kadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilu, sabilu din da rufa. Nafi da Zaid daga Yaqub sun karanta da nasba, wa kadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilal mujrimina. Al-imam Shatibi yana faɗa a cikin Shatibiya, yana cewa inna bi fathin amma nasaran wa ba'du kam. An fahimta ai? Sabila bi raf'in nama yastabina, inama yastabina suhbatun zakkaru wila. Sai ce sabila bi raf'in khudh wa yaqdi bi dammi sa kinin ma damm al kasr shaddid wa ahmila. Haka Imam Shatibi yake cewa. To da haka an mun ɗauki walitastabina saboda ta bayyana sabilal mujrimin, sai zamanto tastabina fi'lun mudari'un ne marfu'un wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Dan kai annabi kai bayani hanyar mujrimai ta fito a fili. To in annabi ya riga yayi bayanin qira'a na rufa wal tastabina sabilul, to ita kuma hanyar za ta fito wadihan, kowa zai iya gane ta cewa wannan hanya ce ta mujrimai. Wannan shine. To al muqaddimatu muqaddima. Malam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, wal aqibatu lil muttaqin, wato kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah. Wala udwana, babu wuce gona da iri, illa alal zalimin, sai ga mutanen da suke azzalimai. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, ina shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahadahu, kuma Allah shi shi kaɗai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya cikin aikinsa ko cikin wato bautarsa ko cikin sunayensa da sifofinsa. Ilahul awwalina wal akhirin, shine wato abun bautan mutanen farko da na ƙarshe. Wa ashhadu, ina shaida cewa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne. Da haka imamul muttaqi ne, shine shugaban duk wani mutum mai tsoron Allah. Wa qa'idul gurrul muhajjalin, shine kuma komanda na jama'a wanda za su tashi da fararen fuska gobe alkiyama.
Sallallahu alaihi wa ala sa'iri ikhwanihi nabiyina, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah da kuma ragowar ƴan uwansa annabawa, wa man tabi'ahu, da wanda suka bi shi, bi isanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako, wa sallama tasliman kasira, da kuma tsira da aminci. Malam ya ce bayan haka, amma ba'adu, fa inni ahmadul maula azza wa jalla, ina gode ma Allah, an waffaqani, ya datar da ni, wa yassara li, kuma ya sauƙaƙe min, dirasati sana at-tamhidiyya, wato karatun shekara na wannan lokacin da yayi limajistera a mataki na majistera ko me yake ce masa majistera da turanci, masters ko, bi jami'atul Imam Muhammad bin Mas'ud al-Islamiyya. An gane eh? Bi qismin Muhammad bin Sa'ud al-Islamiyya, bi qismil Qur'an wa ulumihi, a ɓangaren ulumul Qur'an. Walamma kana ikhtiyaru mawdu'il ba'th, yayin da ya kasance zaɓin maudu'in bincike, ba da itimamin hadhihi sana, bayan cika wannan shekaran, amran labudda minhu, al'amari ne wanda babu makawa. Fa inni qallabtu an-nazara, malam ya ce na ta jujjuya kallona, wa ajaltu al-fikra, sannan na ta yawo da tunanina. Sai ya ce falaha fi zihni, sai ya bayyana a cikin kwakwalwata ko hankalina, barqun sa'i'u, wato walƙiya mai haske. Wa takhayyaltu, sannan na dinga suranta, jahafilal kufri, wato runduna ta kafirci. Akan ce jahafil da ma'anan jaishun kathir fihi, wato khuyul, rundunar da take tana da yawa, wacce yake a cikin akwai dokuna tattare da ita. An fahimta ai? Wanda ya taqaddamuhu iblis la'in, wanda yake gabata kwamandan ita wannan rundunar shine Iblis, wanda Allah ya tsine masa albarka. An fahimta ai? To haka za a yi ta bugawa tsakanin jama'a ta Allah da ta shedan har duniya ta kai shi. Kuma da wanda aka ce na Allah ne, to wanda za ka gani akan hanyar ‘yan kaɗan ne. Amma abin da aka ce maka na shedan ne, to ko kuɗi ake sawa a siya, wasu sai sun siya da kuɗinsu. Da haka wasu da kuɗinsu da damarsu za su sai kansu zuwa wuta. Allah ya kiyaye. Shi yasa wannan huɗu ba ta shedan da zai in an gama, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, zai miƙe bayan hukunci an ce a tafi wuta, an tafi wuta, zai miƙe kafa mambari ya ce ai Allah ya muku alƙawari, ni ma ne muku, amma ni nawa gururi ne, sai kuka saba alƙawarin Allah sai kuka bi ni, ni kuma ba jan ku. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Kiran ku ne ko kuka zo kuka bi naka, fala talumuni wa lumu anfusakum. Ka kowa ya zarge ni, kowa ya zargi kansa. Ni ba zan iya muku amfanin komai kuwa. Kaga duk wanda ya ji wannan huɗu ba, Allah ya kiyaye, ya ji matsiyaciyar huɗu ba. Wa yahmilu liwa'ahum, wanda yake ɗaukar tutar su, fir'aun al-asim, shine fir'auna mai zunubi. Wa hum yahmiluna ma'awila, wato suna ɗaukar ababe na jingina na a hadmihim liddakki, wato rusawa don rugurguza husuni hada addini, katangar wannan addini, wa tamsi ma'alimihi, da kuma shafe duk wata alama ta addini, wa naqdi urahu, da kuma warware duk wata igiya ta addini. Yace wa takhayyaltu al-Faruq, sai ne tunanin Faruq, Umar kenan, radiyallahu anhu, wa huwa qa'imun ala minbar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai ne khiyal, sai na suranta yanzu kaman ga sai na Umar nan a mambarin Annabi, ya kulu, yana cewa inna ma tunqadu ural islam, ana warware igiyar musulunci ne urwatan urwatan, wato yanka yanka, gaba gaba, idan shi a fil islam man la ya'rifu jahiliya, idan ya taso a musulunci wanda bai san jahiliya ba. Wallahi galibi yaron da aka haife shi a sunna ya taso ya girma, wallahi bai cika sanin sunna tana da kima ba. Wanda ya taso a bid'a, in Allah ya kuɓutar da shi ya dawo sunna, shi yafi kowa sanin sunna da rai.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa kake ganin ga mutane nan Ahlus sunna Suna son sunna kuma suna son kuɗinsu. Eh, ko kuwa sanda suke biɗa sai ga suna kashe kuɗi yadda ya kamata, amma sun gane wasu sai wanda Allah ya so, sai ga sun riƙe kuɗinsu sun ƙi bayarwa. Ɗazun nan wani bawan Allah ya zo gidana muke magana da shi, Malam Usman, da muke zuwa Nijar, ko kun lura da wani abu? Akwai bambanci tsakanin mutanen Nijar da nan. A diyawan da muke a Nijar, ban taɓa zuwa ƙofar gidan wani mai kuɗi ba ko wani mai sarauta na ga mutane na fadanci a ƙofar gidan. Ba sa yi wallahi. Wallahi ba ƙofar gidan sarkin, ni dai a yawo na a Nijar da na je ƙofar gidan wani mai arziki na ga mutane sun taru a ƙofar gidan ana mai fadanci. Sannan ban je gidan wani mai sarauta ba a Nijar da na ga mutane sun taru a ƙofar gidan ana maiwa fadanci. Sai mu nan duk mai kuɗin da ka sani sai dai in bai bayarwa ya shafa ma idansa toka, to shine kuma nan zai sha zagi, ko mutane za su yi ta fatan Allah ya kawo bala'i ya faɗa. Ba haka ba ne? Sannan kuma mutanen mun sun tashi wani lokaci ba abin da za su yi sai aibanta mutanen Nijar. Wala cikin abin da na fahimta, wallahu a'lam, ina ganin kamar sun fi mu ƙana'a, wadata ta zuci. Sannan kuma ina faɗa bi kulli saraha, kuɗin da muke samu don mu aikin addini fa 70% mutanen Nijar nake ba mu gudunmawa. Wallahi abin da muke samu bai wuce 30% ba a Najeriya. Da Allah kuma suwaye suka fi arziki? To su mutanen Najeriya kuɗinsu ba na aikin addini ba ne, amma duk wani fasadi, wata ɓanna in ta taso, to nan ne su kuma wafi zalika falyatanafasul mutanafisuna, a nan ne za su dinga tsere. Ni dai gaskiya a yawo na a Nijar ban gani ba, ban taɓa zuwa, kuma mun kai ziyara gidajen masu arziki da dama a Nijar, amma la ban taɓa zuwa ƙofar gidan wani ba na ga mutane sun taru an zo mai fadanci. Amma yanzu ku duba ku ga yadda mutane suka mayar da gidajen mu, sai ka ce gidajen 'yan siyasa. Wani zai iya zuwa maka tun safe ya zauna har yamma yana jira, yadda ka san ajiya ya baka, kawai ya zo zai karɓa kayan shi ne wallahi.
Dole sai ka fito.
Wallahi dole sai ka fito ka sallame shi, ka gani. To in haka nan musulunci, sahabban da suka rayu a jahiliya, shi yasa sai na Umar ya ce idza nasha'a fil islam man la ya'rifu al jahiliya. Saboda su da suka rayu a jahiliya, ko da mutum ya taso ya ga gunki guda 360 adadin kwanakin shekara a ɗakin Ka'aba, wannan in an bauta mai a bashi haƙuri a ce ya jira sai shekara mai zuwa. A cikin gumakan ma aka ɗauka wannan Allahu lafzul jalala, sai da aka yi masa ta'anisi na mace aka samu gunkin Lata. Wannan sunan Allah al'azizu, aka zo aka ɗauki gunkin Uzza aka same sunan mace. Wannan almannanu, aka ɗauki sunan gunki Almannata aka sa. Allah ya ce afara aitumul Lata wal Uzza wa Manata mai thalithatal ukra alakum zakaru, ko ku zaɓi ‘ya'ya maza wa lahul unsa, sannan shi kuma Allah ku jingina mai ‘ya'ya mata. Allah ya ce musu tilka idan ismatun diza, rabo ne da ba ku yi adalci ba. In hiya illa asma'an sammaitumuha, ko sunaye ne kai kuka je ku kirkira, ku ta shafa, ba ta shafa Allah subhanahu wata'ala ba. To da haka shine abin da yake magana. Shi yasa ba dole ba ne dan haife ka a musulunci kuma a wajen Allah ka fi daraja akan wanda ya shigo musulunci. In ba haka ba, da sai ya zamanto ɗabaka ta tabi'ai, su da aka haifa a musulunci da ƙananan sahabbai, da sun fi manyan daraja a gurin Allah, ko kuwa? To ba haka abin yake ba. To shine wa uttu, sai na koma ila kitabillahi azza wa jalla, zuwa ga littafin Allah. Uqallibu an-nazara fihi, ina jujjuya tunanina a cikin shi. Fastawqafani qaulullahi azza wa jalla, sai faɗin Allah Maɗaukakin sarki tsayar da ni ƙarƙashin faɗin Allah wa kadhalika nufassilul ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Yace fa alimtu, sai na san anna sammata sabilan sabilaini, akwai hanyoyi guda biyu, la salisa lahuma, babu na uku, sabilul mu'minina wa sabilul mujrimina. Akwai hanya ta masu imani, sannan akwai hanya ta mujrimai. Wadaka wayannan da suka zo suna yaƙar su Shehu Dan Fodi yanzu bi kulli wasila da suke da ita.
To hanya ce ta mujrimai, mujrimanci ne. Kuma in dai Allah maɗaukakin sarki ya ara mana rai muna rayuwa a doron ƙasar nan, duk wani matsiyaci da ya minki ya ce kawai aikin da zai siya isƙaɗin mutuncinsu Shehu Usmanu, mu kuma sai mun yi faɗa da shi iya ƙarfinmu. Kun san sun je sun man shari, sun ce wai ni ma ba Fulatani ne, shi yasa nake kare ɗan Fodiyo. Wai an bincika an gano asali na ni ma ba Fulatani ne, shi yasa nake kare ɗan Fodiyo. Na ce a ba ku sani ba ne, ni ba Fulatani ba ne, ni ba Haushi ne, wa walidin wa ma walada. Yawwa, domin kuma muna maganan ƙabila ba ne, mu muna maganan addini muke. Shi yasa Allah ka shiri ƴan uwanmu Fulani, wasu daga ciki su gane cewa yanzu ina nan da bidiyon da na ga wani mutum a Zamfara, cikin a gidan rediyo aka yi da shi. Wayannan abubuwan da ku gani da gangan shirya su aka har abubuwa suka zo suka yi matsayi suka zama haka. Ko ƙabila mafi wacce Allah Maɗaukakin sarki ya tsine mata a ƙur'ani, ta'addanci lamba ta ɗaya a doron ƙasa shine kisan annabawa, Yahudu. Amma Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi bai mata kuɗin gora duka. Idan ya ce lu'inal ladina kafaru, zai ce min bani Isra'ila. Wannan min ɗin tabi'idiyya ce, wasu daga cikinsu ba duka ba. To ban taɓa ganin inda aka ce a tashi ba kawai dan an samu wasu na laifi cikin yanzu kai kudanci Inyamurai ba suna kashe mutane ba? Me yasa ba a ce ai kuɗin gora ba din da ga wani Inyamuri shi ma a kashe shi? Kuma wannan sharin ai daga wasu daga cikin waɗannan mutanen da yanzu ake so a ɗauki mulki a mayan musu. Daga nan tun Malam Jafar yana da rai abin ya fara tasowa a yankin waɗannan mutanen, daga can abin ya taso haka kawai. A gani, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Wata ammaltu, sai ne lura, hasba nazari alƙasir, gwargwadon kallona wanda yake gajiye, asma'a kasiran min al-buhus al-qur'aniyya, sunayen bincike da yawa na Qur'ani. Fa wajadtu, sai na samu mu'zamaha, mafi yawancin ta yuquna, ana ba da kulawa ne bi kashfi sabilil mu'mini. Idan malamai za su rubutu, za su rubutu akan sabilil mu'minin, tafarki na mu'mini. Sai ya ce ala sabilil misali, a ƙasa lamba ta ɗaya misali, balaga adadin rasa'il aljami'iyya fi mamlakatar arabiyyar Saudiyya, adadin rasa'il, littattafan da aka rubuta a Saudiyya, min am, daga shekara ta 1389 hatta nihaya, har zuwa ƙarshen shekara 1414, abinda aka rubuta ko a hijira, abinda aka rubuta ya kai 7,054 risala, kulluha tuqna bi bayani sabilil mu'min, kowace ana kulawa da in za a yi bayani hanyar masu imani. Yace siwa, in ba risala 320 ba. A cikin 7,053, idan ka cire 330, 320, nawa zai ragu? Eh, cikin 7,053, idan an cire 320, nawa zai ragu? To a ciki shine siwa wayannan faqat tu'una bi kashfi sabilil mu'minina bin nisbati, in ka hada da ka ga bai wuce 5% ba taqriban. Yace unzur Zaid al-Hasan, dalilur rasail al-jami'iyya, bugu na biyu, ar-Riyad, markaz al-Mal Faisal lil buhus wa dirasat al-islamiyya, hijira 1400 da nawa da 15. Da ka gani kenan galibin abin da aka fi rubuta kai ana bayanin sabilil mu'minina. To tunda kuma Allah madaukakin sarki ya bayanin biyu, dole mutum ya san hanya ta mutanen kirki ya hauta, ya san kuma hanya ta mujrimai ya kauce mata. Sai yake cewa fara'aitu, sai na ga an yakuna mawdu'a bahasi, wato ya kasance maudu'un bincike na fil janibil akhar, a wani ɓangare na daban, ko an yakuna mawdu'u bahasi fil janibil akhar bayanan sabilil mujrimin, shine kasance bayani akan tafarkin mujrimai din. Zalika anna istibanata, saboda wannan yana faruwa saboda bayyana na sabilil mujrimina daruriya, Listibanati sabilil mu'minina ya fi zama dole a yanzu sama da kai bayani akan ka ce ga hanyar masu imani. Wa ayu gabishi, wani irin ainihin wato wauta ne a lufsin ko kuma rikitarwa fi tasawwur mawqifil mujrimina wa sabilihim, wajen bayani akan mawqifi na mujrimai da kuma hanyarsu. Yartaddu gabashan, wanda ke iya dawowa da yaudara, wa lubsan da rikica fi mawqifil mu'minina wa fi sabilihim. Ma'ana abin da yake ta in baka iya gane bambancin tsakanin hanyoyin guda biyu ba, to kana iya akasa, ka ɗauki hanyar mujrimai ka ɗauka ta mutanen kirki ce, ta mujriman a ka akasa, ta mujriman ka ɗauka ta mutanen kirki ce, ta mutanen kirkin kuma kai ta faɗa da ita. Ana iya samun wannan. Sai ya ce wa ba'a da i'adatin nazari, bayan na sake kallo da kyau, wa ta'ammuli da kuma lura fi kitabillahi, a littafin Allah azza wa jal, azamtu, sai na yanki an yakuna mawdu'u bahasi, mawdu'in bahasi na ya kasance idan mun ɗauke shi sai zama asaliba al-kuffari. Idan ko mun ɗauke shi azamta an yakuna mawdu'a bahasi, sai makaranta shi yadda littafin yake, asalibul kuffari fi tasaddi li da'awatir rusul alaihim assalam fi dawi ayatil qur'anil karim. Akwai malamin da ya rubuta wannan usulubi na kafarai wajen fito na fito da da'awar annabawa a ƙarƙashin hasken ƙur'ani. Sai ya ce wa ba da ta haƙiƙin nazari, bayan da na ƙara tabbatar da nazari, wa mazidin min at-ta'ammul, da kuma ƙarin lura, ragibtu an yakuna al-hadith, sai na kyamaci zance na ya kasance anil mujrimina khassatan, ya kasance akan ni zan yi akan mujrimai ne. Ba wancan malamin ya rubuta asalibul kuffari ba? Yace to ni sai na kyamanci naso a ce bincike na ni ya kasance akan mujrimai ne. Yace wa zalika li asbabin minha, wannan saboda sababba kama haka. Yace awwalan, na farko, anna a'da ar-rusul alaihim assalam, maqiya manzannan Allah, hum min al-mujrimin, suna daga cikin mujriman ai, kama warada fi ta'bir al-qur'ani al-karim, kama yadda zo cikin ta'birin qur'ani, Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimina. Ai Allah da ya tashi bai ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-kafirin ba ko? Sai ya ce me? Min al-mujrimina. To menene hikima wajen zaɓen lafazin min al-mujrimina maimakon min al-kafirina? Saniyan ya ce anna lafzal mujrim, shi lafazin mujrimi, yadkhulu fihi kullu aduwwin lil haqqi wa ahlihi, duk wani makiyin gaskiya da ma abota gaskiyar to yana iya shiga ciki, walau lam yakun kafiran sarihan, koda ba kafiri ba ne karara. Yau duk matsalar da ka ɗauko a nan ƙasar, in dai ta addini ce, na rantsi da Allah ka jira kafin kafare su zo su fara faɗa da kai a waje, wallahi sai ka ga wani da sunan musulunci da rigar musulunci ya miƙe ya fara faɗa da kai. Ba haka ba ne? Yanzu da wannan sarauniyar ta Ingila ta mutu, ai na faɗa na ce kana kallon mutane, wani kana ɗauka mutum ne, ashe rago ne wallahi. Addu'a suke suna Allah ya ji kanta, Allah yi mata rama, Allah ya sa ta huta. Akwai ma wanda suka jingina ta suka ce jikan ma'aiki shi. Eh, akwai wasu ma saboda mugun tsabar jahilci, kuma wallahi da rigar karatu, cewa ma suka yi tana cikin ahalil fatara. Eh, wai saƙon manzan Allah bai ishe ta ba har yanzu. Wallahi wai tana cikin ahalil fatara. Eh, ala fataratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin. To tana cikin wayannan. Ba ta ji labarin kowane annabi ba a doron ƙasa, ba ta da labarin saƙon kowane irin addini naka, tana cikin alil fatara. Shine to da haka wannan shine kal munafiki masalan, kaman munafiki, dan shi zai iya zuwa ya zauna ya ta rayuwa da ku. Shi yasa ga da Allah ya tashi tashdidi akan munafikai, matsawar da Allah yi musu yafi matsawar da aka yi ma kafirai, saboda cikin su ne Allah ya ce wa fikum sama'una lahu, a cikin sa akwai ƴan leƙen asiri. In ma sun fito tare da ku da sunan aikin addini, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abin da za su ƙara muku in ba matsala ba.
Shi yasa kaga ake kiran Suratul Tauba da Alfadiha, wacce take kunyata munafikan, take kunyata su, ta fito da abubuwa ƙarara nasu. Mutum yanzu ya zauna cikin ku ya tafi fiki da ido, kuna tsammani naku ne, kuma wallahi tallahi ba naku ba ne, na wasu ne, wasu yake wakilta a cikin ku. Shi yasa munafiki malam akwai matsala. Lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa sahabbai infiru khifafan wa thiqalan, ku fita jihadi. Malamai sun yi magana ta kai guda biyar. Khifafan wa thiqalan, dattijai da matasa, masu wadata da marasa wadata, masu abin hawa da wanda suke tafiya a ƙasa, cikin nishaɗi da rashin nishaɗi, duk ya ƙunshi infiru khifafan wa thiqalan. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi dan addinin Allah ya daga da dukiyarku kuma ku yi da kanku. Yasa kullun nake cewa Allah ya bani kuɗi, aljannan nan da gaske ake neman ta. Yawa, ka zo in baka kuɗi kuma in baka karatu, ko kuwa? To me a ciki? Ka gani, ai ba wani ba ne ai. Wanda yake da kuɗin yake ganin in ran da ya mutu zai tafi lahira da su, shikenan sai ya tafi. Eh, Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ya ce law kana ardan qariban, da a ce za a samu wata kadara ta duniya nan kusa, wata ganima, wa safaran qasidan, kuma suka ga tafiyar bata da nisa, Allah ya ce lattaba'uka, wallahi da sun biyo ka an tafi jihada, walakin baqudat alaihim shuqa. Sai dai tunda suka ga wahalar tafiyar na da wahala, tunda ai Tabuka za a tafi. Yana daga cikin guraren da annabi da zai tafi bai tauriya ba, sai da ya faɗa wa kowa ya ce a shirya, saboda akwai wahala. Da haka wasu ya halifuna billahi, za su zo suna maka rantsuwa da Allah, suna cewa law istata'na la kharajna ma'akum, wallahi ya rasulullahi inda mun samu dama ai da mun fita tare da ku. A can gaba zaka ga dalilin da yasa suke rantsuwa da Allah, suna cewa wai suna jin tsoron fitina ne, wai can inda za a je akwai fararen mata, kar ka je ka ga fararen mata imanin kai ya taɓu. Ka gani? Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, suna hallaka kansu ta hanyar rantsuwa da ƙarya, amma wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Allah yana sana cewa ƙarya suke. Suka zo suka kawo annabi uzuri, annabi ya kalli zahirin su ya karɓi uzuri. Shi yasa Allah ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, a cikin su akwai wanda suke cutar da annabi, ya quluna huwa uzun, wai suna cewa annabi kunne ne, ta yadda wai saboda kyakkyawar zuciyar manzon Allah duk abin da ka zo ka faɗa mai sai yadda. Allah da ya tashi mai da nasi sai ce qul udhunu khairin lakum, annabi shi kan kunne ne amma na alheri ba irin naku ba. Da suka zo suka kawo uzuri, annabi ya karɓi uzurinsu. Abinda ya bayyana ana gama, Allah ya turo wahayi ya ce masa afallahu anka, Allah ya maka afu, amma lima azinta lahu, dan bai kai musu irin ai da ka jira hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin, har sai ya bayyana gare ka, ka gane makaryata a cikin su, ka gane suwaye masu gaskiya. Dan Allah wanda ya zauna da annabi ya ƙi yin gaskiya, wa kake tsammanin zai zauna da shi a duniya ya gaskiya? To har Allah inda ya ci gaba da cewa walau aradul khuruja, da sun yi nufin fita da gaske, la'addu lahu uddatan, da sun yi wa yaƙin shiri, amma walakin kare Allahum bi'asahu, Allah ya kishi zabura akan aikin alheri, fa sabbatahu, shi yasa idan ku da su. Da haka wakila qu'udu, za a ce ku zauna ma alqa'idin tare da masu zauna. Allah ya ce law kharaju fikum, wallahi da ma sun fita sun bi ku, ma zadukum illa khabala, ba abin da za su ƙara muku in ba matsala ba. Wala auda'u khilalakum yabghunakum alfitnata, wallahi da sai sun kunna wutar rikici tsakanin mutane ma. Ana zaune lafiya sai a haɗa wannan tsakanin wannan da wannan rigima da fitina. Sai Allah ya ce saboda wafikum sama'una lahu, a cikin ku al'umman musulmi akwai ƴan leƙen asirin wa'incan. Musulmi ne wani da shi ake sallah a sahun gaba, kuma na rantse da Allah ta gurin shi in ana so a yi ma addini kwab ɗaya shi zai ba makiya ce ai ga yadda za a yi. In ma malamin addini ne za a ƙulla ma sharri zai ci ai ga yadda za a yi. Shi yasa Allah ya ce wa annabi laqad ibtagawul fitnata min qablu, ai kafin wannan lokacin sun nemi tayar da fitina ma, wa qallabu lakal umura, Sun jinkirta maka al'amara hatta ja al-haqq wa zahara amrullahi wa hum karihun, har sai da gaskiya ta zo, al'amarin addinin Allah ita gaba da bayyana, kuma ba sa so addinin ya samu ɗaukaka. Ta yau in ka ɗauko matsalar hijabi a matsayin taƙadiyya ta musulmi, ka ce za ka tattauna ta a Najeriya, sai ka ga wanda baka yi tsammani ba sai fito yana rigima da kai. Shi yasa in ka samu dama yanzu, kakka fito ka ce komai da sunan addini. A'a, ka samu wata doka ka makale a bayanta, ka ce a sakin layi na kaza akwai wata doka da ta ba da dama ta ce ba za a yi kaza ba. Ka tsaya nan kawai, shikenan kawai, kai ka san abin da ke bayan wannan dokar. Amma in ka fito ka ce addini, to wanda duk baka yi tsammani ba, mujrimai suna nan, sai sun yi rikici da kai akan addini, sai sun yi faɗa da kai, sai sun kwashi kafarka. An fahimta yi? Allah ya sa mu dace. Bi khilafi lafzil kafiri, sabanin lafazin kafiri, fala yadkhulu fihi illa man azhara al-kufra. Shi wannan ba zai shiga ma, sai mutumin da ya bayyanar da kafirci shi zaka ce maka kafiri. Amma mutumin da yake zuwa ai sallah da shi, ai abubuwan addini da shi, kana da dama ka ce maka kafiri? Babu. Shi yasa kaga Allah da ya tashi sai ya ce wa annabi, walau la sha'u la arainakahu, da mun ga dama munafikai sai mu ce maka da wani da wani ne. Wannan fa zamanin da wahayi ke sauka kenan. Yanzu da a ce za a saukar da wahayi a ce da wani da wani munafikai ne, da an sha mamaki wallahi. Tun da wancan lokacin Allah maɗaukakin sarki cewa yi a cikin suratul munafiquna, ya kadil barqu, a can cikin suratul munafiquna me yake faɗa? Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun yahsabuna kulla sayatin alayhim. Duk wahayin da aka saukar ɗauka suke da su ake, saboda ba su da kwanciyar hankali. To yanzu mutane da ba wahayin da zai sauka ya tona ma, saboda wancan lokacin in kai abu wahayi ne zai sauka, ƙarya yake yi, munafiki ne. To yanzu inda a ce wahayi na sauka malam, da an sha mamaki wallahi, da wallahi malam da an sha mamaki yanzu. To shine Allah ya kiyaye. To shine sai ya ce sannan saniyan na biyu tasihu mafhumi, salisan na uku tasihu mafhumi ma'anar ijra, wato gyara ko inganta mafhumi abin da ake fahimta na amanan al-ijram fi shari'i. Domin al-ijram masdar ne na ajrama yujrimu al-ijram. Faqad sha'a fil azminati al-muta'akhkhira, ya yadu a wannan zamani na ƙarshe, itlaqu hadha al-wasbi, sakin wannan sifan, ala man irtakaba jarimatan jina'iyya, akan wanda ya aikata laifi babba, kal qatli, kaman wani ya je kashe wani sai a ce al-ijram wa nahwihi. Sannan wa qasr ma'ana ala zalika, da kuma taƙaita ma'anar akan wannan. Wannan ya ce mimma yu'akkidu zalika anna jami' al-buhuth al-mutaqaddima li nail al-majistera wa ad-doktora fi al-mamlaka, a mamlaka al-arabiyya as-saudiyya, fi al-fatarati, a fatara na tsakanin shekara 1389 zuwa shekara 1414 ko da 41 ne, wallati tahaddathat anil jarima wal mujrimina kulluha tatahaddathu anil jara'im al jina'iyya, tana magana ne akan manya-manyan laifuffuka irin wa'annan, ka jara'im al qatl, kaman kisa, wa zina, was sariqa wa nahwiha. Saboda haka yanzu duk ya shiga cikin abin da suke sawa jara'im ɗin nan yanzu, satar kuɗi ta hanyar intanet yanzu. Tunda na an yadda cewa kuɗin da ake sata ta intanet yanzu ya fi kuɗin da ake riƙe makami a jiya sata, ko kuwa? Ke yasa yanzu in ka ga mutane da kuɗi kawai yanzu ka ƙyale su. Yawwa, malam Shanono, yaushe za ta fashe ne? Akwai wannan suna nan suna jiran ta fashe ko? Ana kwara masallaci. Allah ya kiyaye. Wa hada wa in kana sahihan sa'igan, wannan yake ko da yake ya halatta ya inganta fil lugha wa shari'a, lugha da shari'a, Illa anna alquran alkarim, sai dai shi alqur'ani, lam yarid bihi sarahatan, bai zo da irin wannan lafazin ba saraha. Wa innama alladhi warada fil qur'an, abin da ya zo cikin alqur'ani, itlaqu hadha lafzi, faɗan wannan lafazin, ala kulli man kafara billahi, akan duk wanda ya kafirce ma Allah, wa ada rusulahu, igaba da manzannin Allah, wa tasadda li da'awatihi. Da haka ko kana sallah, in dai ka zamanto aikinka shine fito na fito da addini, to kana cikin mujrimai, kana cikin mujrimai. Walau lam yaqtul ahadan, koda bai kashe kuwa ba, qattun da fi hayatihi, a rayuwarsa, aw yasruq, ko kuma bai yi sata ba, aw yazni, ko bai yi zina ba. Wa qad qassamtu bi istiqsa'i asalibi, ko wa qad qumtu, na tsayu, bi istiqsa'i, da faɗaɗa bincike na, asalibin mujrimina, uslubi na mujrimai, fi tasaddi li da'awatil mursalina, wajen fito na fito da da'awar manzanni, fi kitabillahi azza wa jalla, a littafin Allah. Yace fa balagtu, ko fa balagat, sai ta kai uslubin qariban min 190 usluban, wajen uslubi 100 da ainihin wato 90. Minha ma huwa zahirun jari, akwai wanda ya fito a fili, wa minha ma huwa mustatirun khafi, akwai wanda yake ɓoye. Kama anna minha ma huwa mushtarakun bayna tawa'ifil mujrimina jami'an, akwai uslubin da mujriman masu faɗa da addini sun haɗa a wannan ɓangaren, an yi musharaka. Wa minha ma taktasu bihi ta'ifatun duna ukhra, akwai kuma uslubin da wa'annan sun keɓanta da su banda wa'annan. To zaka je wani uslubi ne Yahudu suke ɗauka wajen faɗa da addini, wanda ya wani uslubi ne Kirista ke ɗauka wajen faɗa da addini, wani uslubi ne kafirai tsantsa wanda ba su da alaƙa da littafin sama suke ɗauka wajen faɗa da addini, sannan wani uslubi ne munafukai suke ɗauka, sannan wani uslubi ne kuma ya haɗa su su duka. Za ka ji. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A za mu tsaya a nan. Akwai wasu bayanai muhimmai da nake so in cike da su kamar haka. Na farko, na yi magana a wasu munasabobi. Wannan ina maganan ne saboda kiraye-kirayen da wasu suke mana. Ba wanda ba za mu zauna da shi ba a matsayinsa na musulmi. In yazo ya ce yana da zama da mu a matsayinsa na ɗan siyasa, in addini ya haɗa mu da shi, za mu zauna mu saurare ka, mu ji me ka taho da shi. Amma dai wani yanzu ya sa rigar addini ya yaudare mu, an wuce wannan lokacin. A wasu daga cikin waɗannan mutanen, abinda kawai suka ɗauka, saboda kawai sun rena mana hankali, sai su ce a'a, bari su zo su tsayar da wane musulmi ma wane musulmi. Idan suka zo suka yi muslim muslim ticket, to ko ba dan Allah ba, za mu tashi, saboda mu mun fi kowa kishin addini, za mu ya matsa gari mu ce sai an zaɓe su. Ai yanzu ba shekara 8 ta ƙare ba? Yanzu mu tafi jihar mu ta Kebbi. Jihar Kebbi, cikin yawon da ne kwanan nan da na je, tana daga cikin jihohin da duk wanda ke Najeriya shekara ta 2015 da ta 2019 an yi amfani da addini sun ci zaɓe. Yanzu jihar Kebbi ba ta da SA wanda gwamnan ya ɗauka da sunan addini, sannan ba ta da kwamishina na addini a shekara 8 ɗin nan. Shine kwamishinan, shine SA. Sannan saboda sun rena hankalin mutane, sannan kuma sai wani yanzu ya zo ya raba gawa. Tambayar kawai da muke, very simple, kawai a faɗa mana me aka yi wa addinin, shikenan kawai. Mu muke aikin addinin, mu muke neman kuɗi don aikin addinin. Ga su Mr. Chairman a zaune can, Allah ya saka masa da alheri, suna cikin mutanen da duk sanda aka ce wani abu ya taso su taimaka za su. Wayannan mutanen da tun da muke aikin addini wani ko ₦100,000 bai taɓa baku ba, wai shine kake tsammanin a yanzu dai buƙatar ku ce ta taso, ta kakkuraɓa da addini don buƙatar ku ta yanzu. Wannan yaudarar ba wanda ya isa ya mana ita yanzu. Yawa, mun ji addini za ka wa ko, to faɗa mana mai kaiwa addinin. Har wani ma kwanan nan yana cewa wai wani in ya faɗi zaɓen aka bari wai addinin musulunci ne ya faɗi. To bari ya faɗi magani in musuluncin zai faɗi. To wannan shine saƙonmu na farko. Yawa, duk wani wanda zai zo ya magana akan addini, faɗa mana me ma addini, shine kawai tambayar mu. Yawa, in ba ka da abin da zaka nuna da kai ma addini, Ka zo kuma ka ɗauko maganan addini, rena mana hankali kai, renin wayo ne ma. Abu na biyu, akwai magana da ta shafi Dangote, ɓangare guda biyu, Alhaji Aliko Dangote. Ɓangare na farko, akwai ɗaya daga cikin limamai da muke tare da shi, Imam Yusuf Abu Unesa, shine babban limami na masallacin Sallama Biyu a garin Obajana. Labari ya zo min ta hanya ingantacciya cewa a garin Kogi, Obajana, akwai wani wanda bature ne daga wata ƙasa ya hauro ya zo ƙasan nan. Farko ko addini bai da shi. Daga baya aka samu wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙu ta fuskar Kiristoci suka yi attaching ɗin shi da 'yan mata. Yau da gobe da gobe har suka yi converting ɗin shi ya dawo ya zama Kirista. Wannan tasa ya zo ya dinga amfani da damar shi. Imam Yusuf, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Ya samu dalilai na ga irin abin da mutumin nan yake. Kawai daga coci suke ba shi direct ɗin ga abin da zai yi wa mutane, ya kori wannan, ya kori wannan, da kuma adadi na list da aka bashi daga coci ake bashi direct. Ko kuma yanzu in mutum ya samu dama, ya samu kuɗi, babu wani malami da ya isa ya faɗa mai ga abin da zai. Ko ba haka ake yi ba? Daga baya ya zo ya yi huɗu ba a masallaci, har ta kai ga kwamishinan 'yan sanda ya aika aka kira shi, suka zo aka zauna, ga mutumin gashi, suka ce zargi suke, kuma ya kawo dalilansa, kuma aka gamsu cewa eh, abin da ya faɗa haka ne. To wannan ƙoƙari da Dangote a matakin farko da suka aika kukansu cewa gafa abin da ke faruwa, don a wannan ɓangaren yana iya ƙoƙarinsa a matsayin ƙasar da take da al'ummomi guda biyu masu addini, ba su cika la'akari da addinin mutum ba. In nasu ɗauke shi aiki, akan yi la'akari da cancantarsa ne. Wannan yasa wanda ma ba ɗan ƙasar ba sai a ɗauke shi, ba ma a damuwa da wani addini kake. To ta wannan fuskar, tsakani da Allah, da bincike, labari ije masa cewa ga abin da yake faruwa, sun kafa kwamiti kuma sun yi bincike kuma sun ɗauki matakin da ya kamata a ce sun ɗauka. To bisa ga wannan, muna wa shi Alhaji Aliko Dangote fatan alheri, Allah ya saka masa da alheri. Abu na biyu kuma a ƙarƙashin wannan, sai maganan yanzu kamfanin Obajana da ya taso. Mutane ba kowa ya san me ke faruwa ba yanzu. Yanzu akwai maganan shi wannan gwamnan Kogin yana so su ya kwaci kamfanin. Yauwa, wasu ba su sani ba, eh, wasu ba su san me ke faruwa ba. So za mu yi bayani ne mafi karanci a matsayin ka na musulmi. Ni ba ni da kowace irin alaƙa da shi, abin da ya haɗa ni da shi musulunci, kuma na san abin da ya kafa a ƙasa, al'umma tana amfanuwa da shi, musulmin da wanda ba musulmin ba. Lokacin duk da aka ce yanzu gurin nan ya samu matsala, to adadin al'ummar da za ta samu matsala suna da yawa. Mu ne muka samu matsala. To irin wannan, inda a ce ma dukkan wanda Allah ya ara musu dama ta kuɗi sun zo sun kakkafa abubuwa na sana'a irin wannan, da Allah za a rage zafi ko ba za a rage ba? To a yadda na samu labari, asali da yana ka wato Kogi Cement ne gurin, ɗan guri ne aka zo da aka zo da yarjejeniyar cewa a farko za a kawo, zai kawo kayan aiki, duk abin da aka samu a gurin za a ba da 10%, su suna da 90%. Haka aka fara gina yarjejeniya. Wanda suke da dama ta mulki a wancan lokacin, daga baya suka zo suka ce a'a, a yi lissafi, za su siyar da gurin a ba su kuɗin. Kuma aka yi wannan yarjejeniyan a rubuce. Shi kuma rubutu kaga ba ƙarya ba ne. Da aka yi wannan, to yanzu sai daga baya sai yanzu rigima ta taso. Wallahu a'lam, shi wannan gwamnan ko shi ma yana ganin a shekara 8 bai tsina nama al'umma komai ba. Dan na ga firarsa da aka a BBC, wai dalilin da yasa bai yi aiki ba, wai saboda tun da ya ci gwamna ana ta fafa ta shari'a. So ranan nan haka aka ɗibi 'yan banga.
Aka je da rana tsakiya ana aiki a kamfanin, aka rufe kamfanin. Har wasu ba su sani ba, har an ɗan samu hatsaniya cikin mutanen mu direbobi, an kashe mutum ya kai uku fa a rana. Yan banga ya tura aka ji. So daga baya yanzu an kai jami'an tsaro gurin, amma matakin da suka ɗauka, tun da jiha ta su ci, sannan injin ɗin da yake yin simintin, a yadda na samu labari, an riga an zuba masa kayan siminti. An ce wallahi idan ba a markaɗa simintin an fita da shi ba, hasarar da za a yi ya fi grant ɗin da ake ba jihar Kogi. An fahimta yi? So daga baya da aka tura jami'an tsaro ta yadda ya zamanto ba a zuwa kamfanin, to sai suka ɗauki matakin idan mota ta zo bata isa ta yi lodi ta fito ta biyo kan hanya ba, ko kuma bata isa ba daga wajen Kogi ta shigo garin Kogi zuwa kamfanin. Wannan shine halin da ake ciki. Da haka a matsayin shi na ɗan uwanmu musulmi, yana buƙatar dukkan wanda saƙonmu ya kai masa, don Allah ya saka shi cikin addu'a akan wannan lamari, Allah ya masa mafita, Allah kuma ya kare masa dukiyarsa. Idan mutum ya kana tsallaka gadan nan ta Kogi, na rantsi da Allah, daga nan za su fara treating ɗinka, za ka ɗauka ba a Najeriya kake ba. Yanzu daga nan har Abuja har can, babu inda za ka ga wani gate an kafa ana karɓar revenue, wata sun saka wani uniform, wata falmara. Amma da ka tsallaka gada, duk wanda ya tsallaka gadan nan ta Kogi ya san haka suke haɗa wani irin mugun go-slow a gurin. Sannan suna iya dukan ka su ci mutuncinka, babu abin da zai faru. Haka ake yi. So wannan shi yasa kullum muke ankarar da mutane hatsarin lokacin duk da mutanenmu suka yi sakaci, damar da ake da ita ta mulki ta kuɓuce ta koma wani guri, wallahi mutanenmu za su gane kuransu, wallahi za su gane kuransu. Shi yasa nake faɗa ma, nake cewa akwai renin wayo cikin lamarin. Wani ya zo ya kalli wai iri na wai ce wai bai dace mai magana akan siyasa ba a halin da ƙasar nan take ciki. In banda ma renin wayo da renin hankali, yanzu wannan Rigasa kaɗai fa tana da ƙuri'un da ya fi ƙuri'ar da wata jiha take da shi a kudanci. Akwai local government ɗin da a nan local government sai kaga ta yi yawan wata jiha ba. Amma wai duk wannan yawan namu, sai mu to mu tare mu zama taron tsiya an na idi, ya zama yawan banza muke fama da shi. Ai shi yasa na ce ko ka ƙi Allah, dole ka yadda cikin ƙoƙarin da Janar Muhammadu Buhari ya yi, ya ɗauki mukamai ya ba al'ummar mu, ta yadda duk ran da ba shi ba ne wa'annan mukaman, baka isa ba shugaban da ya fito ba daga nan yankin ba ka ce wai za a iya covering ɗin wa'annan mukaman. Kuma wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba wanda duk ba 'yan yankinmu ba, ba su san matsalar mu ba, ku ce wai su kuke jira su zo su magance matsalar mu. Akwai wadara kai a ciki. Wannan bai yiwuwa. So ta ɓangaren wannan muna kira zuwa ga al'umma a su san abin da ke faruwa. Kuma da Allah duk wanda saƙonmu ya kai masa ya sace cikin addu'a. Da haka mu ma muna masa addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Sannan magana ta uku, na faɗa na ce hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS, service ɗinsu suna ƙoƙari. Yanzu ɗazu na gani an kama wani soja da makamai yana siyarwa. Shekaran jiya, kwana 2 da ya wuce, na sake ganin an kama wani, wannan Kirista ne wanda aka kama yau. Wancan na shekaran jiya, kwana 2 da ta wuce, musulmi ne, asalin sama ɗan Ƙanƙara ne ta jihar Katsina, yana sai da makami. Ana cikin irin wannan yanayi. To tsakani da Allah, wannan issue ɗin ana samun shi cikin soja. Yanzu ga case ɗin Muhammad Gwani Aisami, wanda soja ne amfani da uniform ɗinsa da bindigar gwamnati ya harbe shi. Wallahi lokaci yayi da ya kamata gwamnati, ɓangaren police da civil defense da soja, a daina la'akari da mutum yana da qualification na karatu kawai ya je a ɗauki aiki a bashi. Za ku ba mutum amanar dukiyar mutane da rayukansu, sannan a ɗauki mutumin da dama maciyin amana ne, ko da ya shiga aiki bai da tarbiyya, kuma ku ce wai ya zo ya tsare dukiyar mutane. Wallahi bai yiwa.
Sannan kuma cikin maganar da muke kira da jami'an tsaron na soja da na kowa da kowa, ya kamata maganan albashi a gyara albashin nan. Za ka ga an tura jami'an tsaro wani guri, allowance ɗin da ya kamata a basu, wani matsiyacin yana gefe yana karɓewa. Kuma ka yi magana, tun da kai ƙaramin ma'aikaci ne, a kore ka daga aiki. Kana ji kana kallo a saka wahala a can, kuma wani ya karɓi kuɗin ka cinye, kuma baka isa kai magana ba. So muna kira zuwa ga yadda ɓangaren hukumar tsaro ta farin kaya take iya ƙoƙarinta wajen tantance mutanen da za ta ɗauka aiki kafin a ɗauka. Ba mu ce ba a samun kuskure ba a ciki, ana iya samu dan mutane ne. In aka ce ba za a samu kuskure ba cikin aikin da suke, ai sun ɗauki wata sifa ta Allah ko? To dole Allah ya nuna musu shi ɗin shi ne, shi kaɗai ne in ya tsara abu ba za a samu kuskure ba. Amma duk inda aka ce abin da ake samu na matsala bai wuce 5 ba, 95% ba a samun matsala, kaga mutane sun yi nasara ko? To dukkan ɓangarori na services nan a Najeriya akwai buƙatar sai sun dawo sun yi koyi da hukumar tsaro ta farin kaya wajen ɗaukar ma'aikata. Amma wallahi ba zai taɓa taimakon Najeriya ba. Kawai daga yaro ya gama karatu, wani ma ka san shi a unguwarku, shine ɗan ganyen unguwarku, shine mai haurawa yana ɗauke kajin mutane da tantabaru da tukwane. Kwana biyu kawai sai ka ga baka gan shi ba, sai ga ya dawo yana buga maka kafa da cewa ya dawo, yanzu ya zama yallaɓai. Tsakani da Allah, ana yin haka ko ba a yi? To wannan abun wallahi ya kamata a gyara shi, don wannan abun yanzu yana yin yawa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya sa a ji. Magana ta ƙarshe, akwai wata baiwar Allah daga cikin bayin Allah, tana daga cikin bayin mutanen da Allah ya ara musu dama ta rayuwa suka taimaki mutane. To tana ɗan fama da rashin lafiya, yana da alaƙa da ciwon kai. To kuma kwanaki can lokuta mabambanta mun nemi a sata cikin addu'a, musamman ta ɓangaren yaranta, kuma Allah ya karɓi addu'o'in da mutane suka yi ta yi. Yanzu tana buƙatar a saka ta cikin addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya. Sannan akwai ɗan uwa Malam Sani Alƙasim, akwai ɗan uwansa Allah ya masa rasuwa, Malam Muhammad Kabir. Malam Sani Alƙasim, wannan majalisi yana miƙa saƙo na ta'aziyya a madadinmu da madadin dukkan 'yan uwa musulmi. Muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.